Kamar kuma magana ta tunani na mai addini ba, tuna Allah ba shi da takwara an banda manzon Allah. Ba inda kake jin an haɗa sunan wani in ba da Rasulullahi ba. Ba ka jin mai mabuɗin rahama in ba manzon Allah ba. Ba ka jin mai ɗabi'a da ba a tagumi in an bi shi in ban da Rasulullah. Ba ka jin wanda ba a dana sanin wahalar da kaina da na yi a cikin binsa in ba Muhammadin Rasulullahi ba. Duk da haka sai aka yi mu al'ummar wannan annabi. Al'ummatai 69 ta zo, mu ne cikon al'umma ta 70. Gashi mu muka fi daraja, mu muka fi albarka. Ba don mu ɗin ne masu darajar ba, a'a, dan annabi. Kullum ana auna girman bawa ne da wa yake mulki nasa. In sarki ke mulkin bawa, bawa mai daraja ne. Aka ce wulaƙantacce ke mulkin wannan bawa, to bayan bawan ma wulaƙantacce ne. To mu na mu duk hajijiyar zamani ta bashi a tsaye, Muhammadu Rasulullah. Sai ban mu al'umma ta sa, al'ummar da kowa yake harinsa. Tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin, haka kaji Annabi Yusuf yake faɗa. Ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan muslima, haka da Annabi Ibrahim yana faɗa. Subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin, haka da Annabi Musa yana faɗi. Kowa burinsa a ce shi al'ummar ɗan Abdullahi ne. Mu haka kawai sai Allah ya ɗauko mu ya ɗora mu bisa al'ummar wannan annabi. Ya zo mana da abubuwa wanda ba kowa ake bawa ba. Musu tamfin ɗinmu yadda da babu sarki sai Allah. Shi annabi Muhammadu annabi sallallahu alaihi zo mana da khamsu salawatin wacce wata al'ummar ba ta da ita. Ya zo mana da taimakon juna, zakatu, mai kuɗi ibawa marashi. Ya zo mana da hajji, hanyar wayewa da sanin musulmi haɗin kai shine a gabansa. Ya zo mana da azumi, garkuwa wanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala shi yake sakawa mai azumi da kansa. Ya sanya mana albarka fi suhuri, a cikin yin sahur ɗinmu. Ya sanya biyan buƙata a wajen buɗe bakinmu. Bawa.